Barkanku da zuwa tashar Hausa Royal TV. Ku yi subscribe domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, da fatan an waye gari lafiya. Maryam Dauda ce tare da Baba Yakubu Makeri da sauran abokan aiki muke farin cikin gabatar muku da wannan shirin na safe a yau Laraba 22 ga watan Fabrairu na shekarar 2023. To kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga kanin labarai.
To Maryam, da yammacin jiya Talata a birnin Warsaw, shugaban Amurka Joe Biden ya kare matakin ƙasashen yamma na taimakawa Ukraine tsawon na a yaƙi da take tsawon shekara guda domin kare kanta daga mamayar da Rasha ta kai mata. A hali da ake ciki, ministan harkokin wajen ƙasar China, wadda take mara wa ƙasar Rasha baya a siyasance akan mamayar da ta kai wa Ukraine, ya faɗa a jiya Talata cewa ƙasarsa tana son taka rawa wurin kawo ƙarshen wannan yaƙi. Yayin da ƙasar Turkiyya take ci gaba da alhini na mummunan bala'in da ya sanadin asarar rayuka da dama a ƙasar, an fara kiyasta abin da za a kashe wurin sake gina ƙasar.
To madalla, a cikin shirin namu na yanzu za mu leƙa jihar Sokoto a arewa maso yammacin Najeriya don jin takaitaccen tarihin siyasa da tattalin arzikin jihar. A daidai lokacin da ake shirye-shiryen babban zaɓe ranar Asabar, wasu mazauna jihar sun bayyana babban ƙalubalen da ke ci musu tuwo a ƙwarya.
Sunana Junaidu Sambu Junaidu. Alhaƙiƙatul amri, bisa gaskiya babban abin da ya damuwar mu na a jihar Sokoto harkar tsaro. Bayan samun tsaro, abu na biyu a ƙirƙiro abubuwan da za su ɗauke ma matasa hankali na dogaro ga kansu.
Bayan haka za ku ji cewa wasu jam'iyyu uku da suka hada da AA da APM da kuma NRM sun ce ba su kulla wani ƙawance ba da ɗan takarar jam'iyyar PDP, kamar yadda ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar AA, wato Action Alliance, Mejo Hamza Almustapha ya bayyana.
To wannan babban zagon ƙasa ne aka shirya, makirci ne, shirri ne, kuma wanda muka san su ne suka je suka shirya wannan, ko me aka ba su ba mu sani ba. Ina nan a matsayina na ɗan takara a jam'iyyar da nake.
To za ku ji ƙarin bayani nan gaba. Kamar yadda muka saba a kowace ranar Laraba, yau ma muna nan tafa da shirin Baki Mai Yanka Wuya wanda Murtala Faruk Sanyin na ya shirya zai kuma gabatar. Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya kashi na farko.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. Da yammacin jiya Talata a birnin Warsaw, shugaban Amurka Joe Biden ya kare matakin ƙasashen yamma na taimakawa Ukraine tsawon shekara guda domin kare kanta daga mamayar da Rasha ta kai mata, kuma suka sha alwashin ci gaba da ba da wannan taimakon. Shekara guda da ta wuce, duniya ta jajirce wurin ganin wato Kiev bata faɗi ba. Biden yana faɗawa sama da mutane 10,000 waɗanda suka taru a wajen masarautar ƙasar Poland. Ya ce yanzu ya dawo daga ziyarar da ya kai a Kiev, kuma zai iya cewa Kiev tana nan da ƙarfinta, ta yi tsayin daka, kuma abu mafi muhimmanci, tana da 'yancinta. Biden ya yi alƙawarin cewa taimako ga Ukraine ba zai yanke ba, kana ƙungiyar NATO ba za ta raba kanta ba. Ukraine ba za ta sha kayi ba a hannun Rasha abadan, hakan ba zai faru ba, in ji Biden, yana mai cewa ƙungiyar kawancin ta yi ƙarfi fiye da duk wani lokaci wurin taimakawa da makamai da kuma kayayyakin jin kai ga ƙasar wadda ba ta cikin ƙungiyar ta NATO domin kare kanta daga Rasha. A hali da ake ce kuma, ministan harkokin wajen ƙasar China, wanda take marawa ƙasar Rasha baya a siyasance akan mamayar da ta kai wa Ukraine, ya faɗa a jiya Talata cewa ƙasarsa tana so ta taka rawa wurin kawo ƙarshen wannan yaƙi. Qin Gang ya faɗa wa mahalarta wani taro a kan tsaro da aka yi a Beijing cewa China ta damu da wannan yaƙi da ake yi kusan shekara guda ka iya ci gaba da yin muni kuma ya bazu har ma ba za a iya shawo kansa ba. Ya ce China za ta ci gaba da yin kira ga tattaunawar zaman lafiya, kana ta yi amfani da hikimar Canisawa wurin kwantar da tarzomar siyasar. China dai ta ki fitowa karara ta yi Allah wadai da mamayar da ta kai, wato Rasha ta kai wa Ukraine, da kuma ayyukan rashin imani akan fararen hula a Ukraine. Kana ta caccaki wato takunkuman tattalin arziki da ƙasashen yamma suka dora wa Moscow da kakkausar murya a cikin wannan lokacin. A ƙoƙarin da China take yi na kare Moscow, har yanzu China bata iya ta fito ta kira wannan yaƙi da mamaya ba wanda Rasha ta kai wa Ukraine. Labaran Na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yayin da ƙasar Turkiya ke ci gaba da alhini na mummunan bala'i da ya sanadiyar asarar rayuka da dama daga girgiza guda biyu da suka faru a lokaci ɗaya makonni 2 da suka shuɗe, an fara kiyasta abin da za a kashe wurin sake gina ƙasar da kuma batun asarar haraji na kan iyaka daga tattalin arziki mai tangal-tangal. Wata cibiyar hada-hada mai zaman kanta ta ƙasar Turkiya ta kiyasta za a kashe sama da dala biliyan 80 wurin sake gine-gine, a cewar rahotannin farko da cibiyar ta fitar kwanaki 4 akan girgizar. Bankin saka jari ta na Morgan Stanley a Amurka ya kiyasta za a kashe kimanin dala biliyan 38 akan gidaje, yayin da cibiyar zuba jari a New York JP Morgan ta ce za a kashe dala biliyan 25 wurin sake gina gidaje da abubuwan more rayuwa. Sai dai waɗannan alƙaluman ba su haɗa da rushewar tattalin arziki wanda bala'in ya haddasa a yankin, inda kimanin mutane miliyan 1.350 suke rayuwa kuma suke aiki, wani harkokin tattalin arziki da ya kusan kashi 10 na baki ɗayan tattalin arzikin ƙasar.
Kamar ƙasashen waje to, amma kamar yadda ya magana na fararen fata, wannan laifin mu ne.
To madalla, kafin ku ji karashin labaran duniyar, za mu leƙa ɓangaren rahotanninmu. Yayin da muke ci gaba da bibiyar tarihin siyasa da tattalin arzikin jihohin Najeriya, a yau za mu leƙa jihar Sokoto, wadda ita ce shalkwata tsohuwar jihar Arewa maso yamma. Kamar sauran jihohin ƙasar, shirin zaɓe ya kankama sosai. Sai dai jama'ar jihar sun ce rashin tsaro shine babban ƙalubalen da suke fatan gwamnati za ta magance masu. Daga Sokoto ga rahoton da Muhammad Nasir ya aiko mana.
In Allah ya so yarda, in dai kana kasuwar a hankali a hankali, ai da yaro ne kai, baka ma san kasuwar ba.
Talaka ka bar kuka, kuri'ar ka yancinka, ka riƙe makamanka, ita za ta cece ka.
Idan yana
Jihar Sokoto yadda take yanzu kusan ta fara a 1967 lokacin Janar Yakubu Gowon, don a wannan lokacin ne ya kirkiro da jihohi 12, wadda ita jihar Arewa maso yamma
So saboda haka ba zai gane cewa miliyan ɗin sa yake ci ba sai lokacin da ya zo waiwaye
Wannan ya faru ne a lokacin da aka soke tsari na jihar Arewa, jihar Kudu, jihar Yamma. A lokacin da Janar Murtala Muhammad ya
Sun yi kasuwanci ko ya suke zai fi sauƙi.
Sai ya canza tsarin ya mai da su jihohi 19.
Duba da abubuwa sun nuna ganin cewa za ka ga mafi akasari a ƙasashen Turai duk samarin sun ka duba za ga suna creating ɗin wasu abubuwa da dama wani ci gaban rayuwarsu ba tare da sun da cewa dole sai gwamnati ta ba su aiki ba.
Da wasu sassa na Abuja daga cikin jihar
Ubangiji Allah mai da waƙi gida lafiya. Sunana Hamza na gaske daga
Masanin tarihi kenan Bello Idris yake bayani akan yadda Sokoto ta soma. Mataimakin kwamishinan 'yan sanda Usman Faruk shine ya riƙa ta lokacin da take jihar Arewa maso yamma. Bayansa kuma a shekara ta 1976 ta kasance ƙarƙashin jagorancin gwamnan mulkin soja Umar Muhammad. Bayansa kuma sai Muhammad Gado Nasko har zuwa farawar jamhuriya ta biyu a shekara ta 1979, inda marigayi Shehu Kangiwa ya zama zababben gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar NPN. Bayan rasuwarsa, mataimakinsa marigayi Dr. Garba na Dama ya zama gwamna. Da sojoji suka hamɓarar da jamhuriya ta biyu, jihar Sokoto ta kasance ƙarƙashin jagorancin gwamnonin mulkin soja da suka hada da Garba Duba, Garba Muhammad, Ahmad Muhammad Daku, sai Bashir Salihu Magashi. Bayansa kuma sai zababben gwamna Malam Yahaya Abdulkarim da aka zaba ƙarƙashin jam'iyyar NRC a shekara ta 1992. Shekara ta 1993 kuma mulki ya sake komawa hannun sojoji, inda jihar ta kasance ƙarƙashin mulkin gwamnonin soja da suka hada da Yakubu Ma'azu, Abdulrashid Adisa Raji da Rufa'i Dan Asabi Garba. Daga shekara ta 1999 har zuwa yanzu, jihar ta kasance ƙarƙashin gwamnonin farar hula da suka hada da Attahiru Dalhatu Bafarawa da aka zaba ƙarƙashin jam'iyyar APP, aka sake zaɓen sa karo na biyu a jam'iyyar ANPP, sai Aliyu Magatakarda Wamakko da aka zaɓa ƙarƙashin jam'iyyar PDP har sau biyu, sai kuma gwamna mai ci yanzu Aminu Waziri Tambuwal da aka fara zaɓe ƙarƙashin jam'iyyar APC, aka sake zaɓen sa ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Yanzu fitacce daga cikin masu neman jan ragamar jihar a zaɓen da za a gudanar a wannan shekara sun haɗa da ɗan takarar jam'iyyar APC Ahmad Aliyu Sokoto da mataimakinsa Idris Muhammad Gobir, sai ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP Mallam Sa'idu Umar Ubandoma Da mataimakinsa Sagir Attahiru Bafarawa, sai ɗan takarar jam'iyyar Labour Party Aminu Umar Ahmad da mataimakinsa Hamisu A Isa, da kuma ɗan takarar gwamna na jam'iyyar NNPP Umar Dahiru Tambuwal da mataimakinsa Nasiru Aliyu Sabon Birni.
Ni ne masana'a na buɗe laundry, wallahi da kaina zan tashi, har yanzu ina wanki da guga, da kaina ina yi. Ma'aikatan sun sani su ma, duk wanda yake Rijiyar Zaki ya sani. Zan tashi da safe in na ga aiki yawa ma'aikatan yawa, zan tashi da kaina in ɗebi kayan in wanke kuma in goge. Ba ina da digiri ba, ina da je na zauna aikin gwamnati da biya ni mana.
Yayin da ake dauda su mazaɓuɓɓukan sabbin shugabanni, jama'ar Sokoto sun ce akwai matsalolin da ke ci musu tuwo a ƙwarya.
Amma abin da yake faruwa yanzu, wani yanayi muka shiga na cewa na gode ma da muka shiga wannan yanayin.
Sunana Junaidu Sambo Junaidu.
Saboda kowa na gode wa Allah, saboda kowa ya tashi ya nema da kansa.
Alhaƙiƙatul amri bisa gaskiya babban abin da ya
Ai wannan shi da duk
Kada mai sauraro ya ce dan kai
damu mu na a jihar
ƙasashen da suka ci gaba akan irin wannan
ka tsira ne
Babban matsalar mu tsaro.
layin suka zauna.
Bayan samun tsaro, abu na biyu a ƙirƙiro abubuwan da za su ɗauke ma matasa hankali na dogaro ga kansu.
Babu wata ƙasa ce ta dogara gwamnati ba ta aiki, gwamnati ba ta ba kowa aiki ba. Kowa ya tashi ya nema, dan wanki da guga ne ka fara, dan sai da recharge card ne ka fara, dan POS ne ka fara.
Assalamu alaikum, sunana Malam Abubakar Ibrahim. Abin da ya dama al'umma nan jihar Sokoto rashin tsaro da harkar ilimi da rashin matasa, babu harkar yi da sauransu, ta'addanci ya yawa da aka an ce a gyara tarbiyyar yara, amma ko ina ɗumi ɗaya na.
Insha Allah kai da kake recharge card ko kai da kake wanki da guga sai daga ka fi mai albashi samun kuɗin shiga. Da haka ina ba matasan mu shawara da cewa dan kayi digiri ka daina ganin kamar cewa ka samu wani mafaka da aka je ka zauna ka huta kana neman gwamnati ta baka Gwamnati ba ta ba kowa aiki ba.
Sunana dai Maryam Umar Abubakar. Shi da rashin tsaro confirm yana ciki gaskiya.
Ka tashi ka nema da kanka, in ka nema Allah zai baka.
Saboda yanzu mutum ko irin a ce ba ma wai tahiya ka bar gari ba, ko wata shiya zaka na zaka ma ji gaba cewa ka
Amma misali su kuma 'yan kasuwar zuwa su nemi ilimin ya ilimi yana da muhimmanci a
Ƙwarai da gaske, duk kasuwancin da ake yanzu da ilimi ake yi.
kama hanya ka tahi, saboda akwai miyagu sun yawa.
Sunana Nasiru Gwaranyo.
Ko ya dai kasance ka iya rubutu, ka iya karatu.
Abin da ka damu mu gaskiya matsalar tsaro.
Saboda dan ka duba yanda ake 70% da ake kasuwanci ta WhatsApp ake yi.
Don saboda mu irin gehe mu gaskiya matasa suna da abin.
Kana zaune